Abu na biyu, an yi magana akan zaman lafiya. Mai jawabi ya koro bayanunnuka masu faɗi wanda tun a muƙaddimarsa ta farko kusan ya haɗe bayani cewa manzan Allah manzan Allah ne, Allah yana da suna na Assalamu, manzan Allah shi Rasulullahi ne, kaga Rasulus Salam kenan, kuma musuluncin sunansa al-Islam. To kaga ga manzan Allah da yake da sunan lafiya da zaman lafiya, kuma dama saƙon da ya kawo ga baki ɗayansa zaman lafiya ne. To wani abin sha'awa da zai burge mu shine, wato idan aka ɗauki littattafai da suka yi magana akan yaƙe-yaƙe na manzan Allah, dama dai a babin tarihi na addinin musulunci ana raba tarihin manzan Allah gida biyu ne, akwai ɓangaren sira, akwai ɓangaren da ake kira da almagazi. To idan ka ɗauko ɓangaren yaƙe-yaƙe na manzan Allah, nan ne za ka tabbatar da cewa lallai Annabi Muhammad annabin zaman lafiya ne. Kamar yadda ya faɗa, bai taɓa fara yaƙi da kansa ba, a'a, sai dai an yaƙe shi ya kare kansa. To cikin sauƙi malamai suna cewa in za ka kalli lissafin abin, za ka ga cewa manzan Allah iya zamansa a Maka ba a yaƙi ba. Da ya koma birnin Madina bayan ya hijira, an yi yaƙi na farko mai suna yaƙi na Uhud, yaƙi na Badar. Bayan yaƙi na Badar, an zo za a yaƙi na biyu mai suna Albadar Sani, a wannan Albadar Sani ba a yi ba, sai aka zo aka yaƙi na Uhud. Daga nan aka tafi, aka tafi, aka tafi. Suka ce to idan kana so ka gane wa aka tsokana, waye ya kare kansa, sai kai lissafin kamar haka. Manzan Allah yana birnin Madina, an zo an yi yaƙi a filin Badar. Ka auna kilomita tsakanin Badar da Madina da Makka da Badar, waye ya baro garinsa? Kwatankwacin abin shine kamar mutum yana Maiduguri, sai ya taho zai yaƙe ka, sai kuka haɗu da shi a Jigawa. To Allah, waye ya zo wajen wani? Na Kano ne ya je wajen na Maiduguri ko na Maiduguri ne ya zo wajen Kano? Kaga amsa, na Maiduguri ne ya zo wajen na Kano ko? To abin da ya faru ke, Badar ta fi kusanci da manzo da birnin Madina. To da aka gama wannan yaƙin, kafirai ba su yi nasara ba saboda fitina. Yahudawa suka shiga cikin harkar, suka yi ta ziga da kulle-kulle. Yaƙi na biyu sai ƙara bayyana lalle manzo Allah annabin zaman lafiya ne. Domin yaƙi na biyu babba shine yaƙi na Uhud. Shi kwa Uhud kamar mutum ne kana cikin birnin Kano, a ce mutum ya kawo maka hari yana nan Fanshekara, mutumin Kaduna ya zo Fanshekara, ai kaga gidanka kawai ya zo. To haka abin ya faru daga cikin Madina, cikin masallaci na manzo sallallahu alaihi wasallama, da ba dan dogayen gine-gine ba za ka iya hango dutsen Uhud. To sai kafiri da yake birnin Makka suka taho da runduna mutum 3,000, suka zo za su yaƙi manzon Allah kuma a filin yaƙi na Uhud. Kaga kafirai ne suka zo za su yaƙi manzon Allah, ba manzon Allah ne je ba. Bayan wannan yaƙin, yaƙi mafi girma da aka yi shine Ghazwatul Ahzab, wanda ake ce masa Khandaq, shi ma a bakin bodar Madina aka yi. Kaga mutanen Makka ne dai suka zo za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga shi ne mai neman zaman lafiya, su kuma suna neman fitina. Sannan abu na gaba suka ce ku kalli tsarin yaƙin manzon Allah. Sanda za a je yaƙi na Badar, malaman tarihi sun ce manzon Allah ya fita da runduna a bisa saɓanin ruwaya, wasu sun ce 313, wasu 315, wasu 317, amma dai tabbas ba su kai su 400 ba. Su ka kafaran Maka sun taho da mutum 1,000, kaga sun ninka manzon Allah su uku kenan. Da aka zo za yaƙi na Uhud, manzon Allah ya fita da runduna mutum 1,000, kafaran Maka sun fita da runduna mutum 3,000, sun rinka manzon Allah sau nawa? Sau uku. Da za a je yaƙi na Gazatul Ahzab, annabi ya fita da runduna mutum 3,000, su kuma sun zo da runduna 11,000, sun ninka shi sau nawa? To da Allah, waye mai neman tashin hankali? Kafirai ne kenan. Shi yasa gabaki ɗaya a sako na manzon Allah babu inda aka ce a kashe mutum ko ai kaza ko ai kaza ko ai kaza. A'a, rashin fahimta ce ta waɗansu musulmai suke ɗauka wai addinin musulunci addinin tashin hankali. A'a, musulunci ba ragon addini ba. Ba ka lakuce masa hanci, ka ja kunnensa, ka dungure masa kai, ya ƙyale ka. Amma ana zaune lafiya lau, babu abin da zai faru. So ka lalle muna maka godiya, babban limami, babban malami, wannan lakca da kai mana mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Lalle Annabi Muhammad shine sayyidul khalqi ajma'in, shi yake da halaye fiye da na kowa a halittar Allah, kuma lalle shi annabi ne na zaman lafiya, ba annabi wanda ya zo da addini na tashin hankali ba. A gurguje, bayan wannan abin da ke gaba shine.